Sheikh Al-Muhaddis ya gama ainihin nasiha, sannan za mu ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma. Na'am, yanzu ba da ɓata lokaci ba zan miƙa abin magana zuwa ga Sheikh. Sheikh, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai ba mu ikon halartar wannan wuri mai albarka. Kuma a hakikanin gaskiya an gayyace ni cewa in zo in ce wani abu. To kuma wajibi ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cewa idan an kira ka a wajen walima, to wajibi ne ka amsa. To shi yasa na amsa gayyatar ku, kuma muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarka a wannan majalisi, kuma karance-karancen da ake yi Allah ya sa musu albarka. To kamar yadda ainihin shi mai gabatarwa ya gabatar da cewa Sheikh waye waye, to ni ma almajirin Sheikh ne, kuma ɗalibi ne daga cikin ɗalibai. Kuma muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu da mu da ku gaba ɗaya a cikin ababen da muke nema na alkhairi. Allah sa ya zo su zama mana ainihin tsira da mu da iyayenmu da malamanmu a gobe kiyama. Domin wannan shirin naku gaskiya abu ne wanda yake ni na ji daɗin shi 100%, kuma na yi farin ciki 100%. Kuma hakikanin gaskiya, domin ba mu samu haɗin kai daga sauran waɗanda suke jagororin wannan wuri mai albarka ba, shi ya samu mu haɗa wadda ta fi wannan ba ma. Domin mun so mu haɗa goron sallah wanda yake duk ɗalibin wannan makaranta ya halarci wannan wuri tun daga ƙarfe 6 har zuwa ƙarfe 6, a yi karance-karance da sauran ababen da suka Allah ya wajabta mana mu yi, domin su ne wajibi. Don wannan yawace-yawacen wanda ake yi na sallah da wasu haragido da wasu shirmen da ake, wannan duk shirme ne na banza ne. Abin da yake wajibi, ranar sallah rana ce ta farin ciki, ta cin abinci, ta sha, ta ziyartar 'yan uwa. Mutum ya nuna farin ciki ne ga ni'imar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mai, ya yi godiya ga Allah, ya ji daɗin abin nan da Allah ya ni'imta shi da shi, ba wai ya saba ma Allah a wannan lokutan ba. To saboda haka a tsarabar da na riƙo mana wadda nake gani ya kamata in yi magana a kanta shine abin da ya danganci birrul walidaini. Saboda a haƙiƙanin gaskiya biyayya ga iyaye ababe ne waɗanda suke, ko in ce abu ne wanda yake yana da muhimmanci sosai. Duk mutumin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara mishi yana da iyaye a raye, to ko dai ɗayan biyu, ko ya yi abin da za su ce Allah ya sa albarka, ko kuma ya yi abin da za su yi ainihin Allah waddai da shi. To Allah waddainsu ɗin ba alkhairi ba ne ga kai wanda kake ɗa, wanda kake neman ainihin albarkar iyaye. To wajibi ne kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana umarni a ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani.
Don ban manta ba, a farkon ayar da ta fara bayani akan biyayya ga iyaye ita ce wadda Allah ya magana a cikin Suratul Baqara, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iza akhadha Allahu wa iza akhadna minan nabi wa iza akhadha Allahu. To alarammomi ina kuke? Ku taimaka min mana. Wa iza akhadna minan nabi min bani Isra'ila, wa iza akhadna
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل.
Na'am, masha Allah. To wa iza akhadna misaqa bani Isra'ila menene? Yawwa, la ta'buduna Illa Allah, haka za yawwa.
إلا الله.
To Allah sai ce wa bil walidaini ihsana, ko? Yawwa, to wannan ita ce gaba ta farko. Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani ga manzon shi annabin rahama, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yace ka tuna ko ka tunatar ma al'ummar ka da cewa lokacin da muka riƙe alƙawari da bani Isra'ila, muka ce musu ne Allah ta'budu illallah, kada ku bauta ma kowa sai Allah shi shi kadai, wa bil walidaini ihsana. Kaga wannan umarni ne daga Allah, uwa da uba a kyautata musu, don duk abin da mutum yake yi wa in ka yarda wallahi uwayenka ba su yarda da kai ba, to ka shiga uku. Saboda haka kar mu raina iyaye, mu san muhimmancin su, saboda akwai da yawa waɗanda suke ganin cewa ai waɗanda suke bin aƙidar sunna ba sa girmama iyayensu, ba su mutunta su. To kuma a haƙiƙanin gaskiya babu masu kyautata ma iyaye kamar masu bin aƙidar sunna, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni. Sannan kuma aya ta gaba can ma Allah subhanahu wa ta'ala, Suratul An'am ne shi ma, Allah da ya ce ma manzon shi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, me yace? Allah tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ka gani, ku zo in karanta muku abinda Allah ya haramta a gare ku. Menene? Allah tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa Allah da kowa wajen bauta, ba a haɗa Allah da wani, komai matsayin mutum, ko annabi ne, ko mala'ika ne, ko shehi ne, ko ma shi waye, ba a haɗa Allah da wani a wajen tarayya, a wajen bauta. Matuƙar ka haɗa Allah da wani, to ka zama mushriki. Amma Allah ya ce mi wa bil walidaini ihsana, uwa da uba a kyautata musu. Kaga gaba ta biyu kenan ba. To sai kuma aya ta gaba, Suratul Isra, ita ma can Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ma ihsana. Ka san muhimmancin iyaye, ka duba ka gani yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana muhimmancin uwa da uba. Ya ce kar ya yanke hukunci, Allah ya riga ya yanke hukunci kada a bauta ma kowa sai shi, amma uwa da uba a kyautata musu iya kyautatawa. Kun gani? To sai Suratul Ankabut, ita ma nan Allah ya ce wa sayyidina insana walidayhi Husna ko?
husna. Husna.
To ka gani, nan ma Allah ya ce yayi ma mutum wasiya, yayi mi ya kyautata ma ma'aikansa. Suratul Luqman ma ai bayani akan haka, wa wasayna al-insana biwalidayhi ihsana, ko hamalatu
ummuhu wahanan ala wahan.
Ka gani, nan ma kaga Allah ya ma mutum wasiya. Sai Suratul Ahqaf can, wa wasayna al-insana
biwalidayhi ihsana.
Ka gani, hamalatu ummuhu
kurha wa wada'atuhu kurha.
To kun ga wayannan ma ababe ne wanda ya kamata mu yi amfani da su a matsayin mu na ɗalibai waɗanda muke neman Alƙur'ani, musamman a shi mu karance shi, musamman anonin shi, kuma mu yi aiki da abin da Allah subhanahu wataala ya mana umarni. Kaga ko anan kaɗai ma mun ka tsaya, kaga babu wani tawilin da mutum zai yi. Wannan magana ce ta Allah, wanda kuma ba ta buƙatar wani bincike ko wani tawili, Allah ne da kanshi ya yi magana. To in muka duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana matsayin iyaye, musamman ma uwa, domin akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin ma'aifan nan guda biyu wane ne ya fi kyau in kyautata mishi? Ya ce ma'aifiyarka. Ya sake tambaya, manzon Allah ya ce mai ma'aifiyarka. Ya sake tambaya, ya ce sannan, ya ce sannan ubanka.
Kaga uba ma yana da matsayi, amma uwa ita matsayinta din ya fi na baba, domin ita ta sha wahala da kai tun kana cikin cikinta, kana digon maniyyi har ka zamanto gudan jini, summa min alaqatin, summa min mudgha, gashi nan dai, gashi nan atwara, lokaci kan lokaci. Mutum yana ruwa ya zama jini, an kai ga duk abubuwa, sannan Allah ya umarci mala'ika da ya hura maka rai. Kaga wahanan ala wahanin, tana cikin rauni kan rauni. Kuma ba wai aihuwarka kaɗai ba, tana aihuwarka kuma kaga ba wai ta gama hidima ba, kai ne kashi, kai ne fitsari, kai ne komai, tana nan tana fama. Kaga tana da haƙoƙi masu yawa a kanka. Saboda haka abin da nake so in ja hankulan mu da ni da ku da sauran 'yan uwana musulmi, abin da ya danganci iyaye, mu kyautata musu, mu yi musu biyayya daidai gwargwadon abin da bai zamanto sabon Allah ba. A wajen sabon Allah ba a biyayya ga kowa, la ta'ata li ahadin fi ma'siyatil khaliq. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Komai matsayin mutum, yanda ka je ka saba ma mahaliccinka, to nan kan ko da uwa da uba ne, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, to fala tuti'huma abadan. Nan kan kar kai musu biyayya. Wajen da zaka je ka saba ma Allah, ka haɗa Allah da wani, to kar kai musu biyayya. Amma wa sahibuhuma
في الدنيا معروفا.
Ka mu'amalance su da kyakkyawan mu'amala. Ku duba tarihi, Annabi Ibrahim yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Amma a baban shi Azara wani hali ya samu kanshi? Ku dubi gwagwarmaya, muka duba suratu Maryam inda yake cewa ya abati.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
La ta'budu shaytan, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika Wato yayi ta kira ne dai haka haka.
صراطا سويا. Na'am.
Ai kaga har aka je inda da ya fahimci cewa baban dai, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi
تبرأ منه.
Haka ne ba?
Na'am.
Shikenan. Kaga bai hito na hito ya ce babana Allah ya ɗebe ma ko ya mai kaza ko ya ƙaurace mai, sai da aka kai gabar da ya kai inda shi Allah ya nuna mishi cewa baban fa ba zai musulunta ba. To nan kan shikenan yayi ba shi ba shi, ya kama hanya ta, shi ma ya kama tashi. To saboda haka ina jan hankalin mu ya ku ƴan uwa musulmi, mu kula da haƙoƙin ma'aifanmu, mu kula da iyaye. Tarbiyya wannan tana tasowa daga iyaye, kuma yanzu nan wurin da muke wuri ne na tarbiyya, musamman ku waɗanda duniya ta garin Darak ta sa ido a kanku. Mi addalili kun sani? Saboda kun rungumi sunna. Ruwan shan ku sunna, abincin ku sunna, suturar ku sunna, tafiyar ku sunna.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan shine kawai. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu Babu abin da yasa aka tsungume ku don dai kawai kun ce kun yarda da Allah shine mahalicci.
billahi.
Kuma sunnar Manzon Allah ita ce minhajin ku, ita ce tsarin ku, ita ce ruwan shan ku. Shine kawai. To saboda haka wannan yanzu idon kowa na nan kanku. Tuntuɓe idon ku kai sai a ce to ba gashi nan ba. Abin da wani ya yi ya kwana lafiya sai kaga ku kwata ne ma ba ku aikata ba, sai kaga idon magana tana nan akan ku. To saboda haka sai mu ci gaba da addu'a. Wannan abin da muka dasa ko kuma muke akan shi, mu yi fatan Allah ya sa wannan abin ya zama mana matserata, mu samu ainihin natija gobe kiyama, mu samu aljanna firdausil a'la, da mu da iyayenmu da malaman da suka karantar da mu da waɗanda suka assasa wannan wurin ila yawmil qiyama. Saboda haka ni wannan shine kira na ga ainihin ɗalibai ƴan uwana, kuma ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a wannan zaman da kuma karance-karancen da za a yi da kuma wanda aka yi da sauran ababe. Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarmu da rayuwar iyayenmu gaba ɗayanmu.
Amin.
Yan uwanmu waɗanda muka rasa, Allah ya ji kansu. Waɗanda kuma suka yi balaguro, Allah ya dawo da su a cikin yan uwansu. Waɗanda kuma ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wato wannan babanmu kenan kuma babban limamin masallaci na Ahli sunna na wannan gari.
Ahli sunna.
Ya Sheikh, jazakumullahu khairan. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Ya amfanar da mu da abin da kuka faɗakar da mu, ya ba mu ikon aiki da shi. Sheikh yana cikin gabatar da nasiha, kuma sai ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na wannan makaranta, ko in ce uba mai bayar da tarbiyya, babban malamin masanin harshen Larabci, Ustaz Bello Abdallah. Sai kuma gashi ya shigo. Sheikh, barka da isowa. Na'am. Kamar yadda muka faɗa muku, duk sanda aka samu wani daga cikin malamanmu ya shigo wanda muka aika musu goron gayyata, za mu dakatar da duk abin da muke yi sai sun gabatar da nasiha, sun ƙare, sannan mu ci gaba da gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba zan miƙa abin magana zuwa ga Sheikh Ustaz Bello Abdallah, shi zai gabatar mana da nasiha insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ni ba na zo ne don in yi bayani ba, saboda na iske Malam Memo yana yin bayani ɗin. Amma dai haka Allah Maɗaukakin Sarki ke ƙaddarawa game da kowane abubuwa. Don Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu domin mu bauta masa. Hasali ma ya ce muna, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi muna. Kuma na iske malam na bayani game da abin da zai mafi a'ala game da bauta. Don mi na iske ya ƙare ƙila janibin bauta ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya kama janibi na iyaye. Na san sai da ya fara ne insha Allah. Don Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani, ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta, ya ƙaddara, ya wajabta a bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki, su kuma iyaye ai musu biyayya. Na iske malam na bayani akan, ni kuma zan ɗan yi tsokaci akan janibi biyu insha Allah, amma cikin minti 2 ko 3 insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu mu karanta Alƙur'ani mai girma. Hasali surar da an ka fara saukarwa a cikin Alƙur'ani mai girma ita ce sura wadda mutum zai karatu. To har gobe ina bayani game da cewa duk wanda an ka samu cikinsa ko zuciyarsa babu wani abu a cikin Alƙur'ani mai girma, ya yi hasara. Saboda hasali dai duk wanda bai haddace Ƙur'ani ba, to an ƙware shi. In sakaci daga gare shi ne, in iyayensa ne, sai da ya girma to yi ƙoƙari. Wannan gaba ita ce wanda ɗalibi zai iya haddace Alƙur'ani mai girma lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddarta ‘yan uwansa suna yin mi altanafus, suna yin takara, suna ƙoƙari, lokacin ne zai yi.
Na'am.
Akwai lokacin da ko ya nemi ya yi ba zai isa yi ba. Lokacin da zuciyarsa ta cika da wasu abubuwa, yanzu zuciya empty take. Marhala ta shekara 10 zuwa ta kai 20, wannan yanzu kusan empty take. Kowane irin aiki kake, akwai mun tsara yadda mutum zai iya karanta Alƙur'ani mai girma. Ko da taro kake, kana iya haddace Alƙur'ani mai girma. Ko da noma kake, ko da wani irin aiki kake, insha Allah subhanahu wata'ala. Saboda mi? Aya ɗaya ɗaya kullum zaka haddace ta. Shekara aya nawa? Shekara ɗaya aya nawa? 360, insha Allahu. Shekara nawa ne za ka yi daga yanzu gadi kana ɗan shekara 15?
Shekara ɗaya.
Kana ɗan shekara 15 yanzu ga kafin shekara 5. Sai mu duba 300 da abin nan da 60 so biyar. Ka kusan kamala da ayoyin nan masu na rabin Ƙur'ani. Ka kusa, saboda dogaye ne, haka ne?
Na'am.
To in kun duba wannan, Allah ya taimake ka, ka samu wannan, za ka samu kaso mai yawa. Ba kowane ne zai samu ni'ima ta haddace Ƙur'ani mai girma ba ya zauna kansa. Wani za a samu yana tsatsa, wani yana rawa, wani kuma Allah ya riƙe masa shi tattare da neman taimako wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Amma ƙa'ida sai ka nemi taimakon Allah, ka nemi taimakon Allah Maɗaukakin Sarki, sannan ka samu ta zauna. Haka ne? Gaba ta gaba kuma game da falalan da wanda ya karanta Alƙur'ani ko ya haddace shi zai samu a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. A can lahira kun tabbatar da mutum zai ceci mutum 40 daga cikin mutanen gidansa, danginsa, wanda ya haddace Alƙur'ani mai girma. Wannan ceto ne na wanda ya haddace Alƙur'ani mai girma. Bayan ubansa da za a yi masa mi?
Za a yi masa wani naɗin sarauta, za a sa masa wata hula ta sarauta. Bayan a yi ma ubansa wannan naɗin kambi na sarauta, kuma sannan shi kuma sai a ba shi ceton danginsa akan haddan Alƙur'ani mai girma da ya yi. Kuma babu falala wadda ta kai ta mi ta Alƙur'ani mai girma, wannan ita ce. To don haka shajja'antar da mutane da zan yi a kai, kuzari da zan ba yaranmu, dole ne mu ƙaddamar da janibi na wasu abubuwa wanda kamar yadda imam ya yi muna bayani ɗazu da safe, haka ne, na sa gasa ta musabaka insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma in wata munasaba ta faru, za mu yi mi? Za mu yi walima. Wasu walima ita ce sunna tasu, ko ba haka ba?
Na'am.
Wasu kuma kun gane kishiyar walima, haka ne?
Kaɗe kaɗe.
Tayyib. To wasu shine abin da ar sunna tasu. Don mi akwai sunna guda biyu, haka ne malam? Annabi ya ce duk wanda ya sunnantar da sunna mai kyau yana da ladar wanda ya yi aiki da ita.
Na'am.
Da wanda ya koyi da ita duk yana da lada. Duk wanda ya yi sunna mummuna ya rayar da ita, wani ya yi koyi da shi, yana da zunubin wanda ya koyi da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi. To kun ga irin waɗannan abubuwa, ko gobe an ka zo an ka yi walima irin wannan a janibin nan, bayan ku an ka gani, ba a yi ta gaban ku ba, bayan ku an ka ganta. Don haka har gobe ku yi ƙoƙari ku samu abu mai kyau wanda za ku yi, wanda kuna da aya, kuna da hadisi. Haka Allah maɗaukakin sarki ya ce su muminai idan sun kasance Allah da manzansa ya faɗi magana, babu abin da za su faɗi sai dai su ce mun ji mun yi biyayya. Haka ne?
Na'am.
Haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗi. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce mu tsoraci ko ku tsoraci waɗanda suke saɓa ma Allah da manzansa, su tsoraci kada wata fitina ta same su ko azaba mai raɗaɗi ta kama su. Haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin Suratul Naml, haka ne ƙarshen ta? To don haka in mun dubi wannan ayoyi suna yi muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a cikin wannan munasaba dan zan ja ainihin kunnen wasu daga cikin ɗalibanmu. Ina ganin daga ciki wanda ya fi kowa ruɓewa an ka iske yayi wani abu daga ciki, kamar yadda malam ya faɗi fa, to ido na ga kai. Za a ce ya ga sunnar tasu nan, haka ne? Yanzu da za ka zo ka taɓi wata yarinya kawai hakan ga, har taɓa jikinta kai kawai kai, wallahi sai ka ji wasu sun ce ai ɗan kaza ne, haka ne?
Na'am.
Taɓa jikinta kawai za ka yi fa. Yaro ne kuma bai wuce shekara 10 ba ko 15.
Na'am.
Amma sai ka ji an faɗi wannan magana. To ko ta nan Allah maɗaukakin sarki ya bambanta ku a nan duniya. Masu riƙo da addini su ne Allah maɗaukakin sarki dama yake tsarkaka idon mutane ya kai gare su. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole kuna cikin aiki, bari in dakata nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan ya muna bayani akan cewa ni shehi ne ko ina ganin ni ɗalibi ne har gobe. Ku dinga sanin sunan da za ku ɗora wa mutum, ko ba haka ba? Suna ne na tsarkaka. Bai dace game mu ba. Za ka iya faɗi in ina da wata munasaba gare ka, daraja ga babana nan ko ga malamina ne, ko da ka kai ko yayana za ka yi, amma ka kai ni matsayin da ban kai ba zai zamanta ka kai taskiya gare ni. Ka fahimci wannan? Ku dinga kaiwa wannan mataki ne. Yanzu da za ka iya, ni har gobe zan iya alfahari da kai, ka fi ni ilimi in kuma ina karatun ka, in dai kana da biyayya za ka iya cewa kai malami na ne wannan, duk za ka gabatar da ni. Wannan ya tabbatar da shari'a, haka ne? Babu abin da ya kai wannan ɗin. Ka kai har ina a ilimi, a daraja, in koma ina karatu wurin ka ma, in dai ni na koya ma haka san wani abu, to wannan dole sai ka bani daraja. In kuma baka bani daraja ba, sai ka samu jarrabawa a cikin ilimin. Haka ne?
Na'am.
Ƙa'ida ce wanda ya koyar da kai ilimi mataki na farko, in zaka sa malamanka to ka fara sa shi gaba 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 gaba, sai wannan sai wannan. Don lokacin da ya koya ma karatu kai baka san komai ba. Fatiha ma baka san abin da aka tajawidi ba, za ka karanta ta haka. Amma lokacin da ka iya karatu har ka je wurin wani malami kana neman certificate na baccalaureate, haka ne ko? Kana neman na da sauransu, back ko shine back ko baccalaureate, haka kai inda za ka kai magistry ko masters, ka kai har inda za ka kai doctor, hakan nan ko har farfesu. Wannan wallahi na farkon nan shine. Kun fahimta?
Na farkon nan shine foundation ɗin nan, in baka iya wada baka san yadda zaka iya karanta, baka san yadda zaka rubuta ba. Amma yanzu sai dai ce ka ce kawai. Kun fahimci wannan? Wannan shine insha Allah. Ku ci gaba da karatun ku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Alhamdulillah, malam ya gabatar da nasiha. Malam, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da mafificin alkhairi. Amma kuma da muka saurari wannan nasiha, Allah ya ba mu ikon yin aiki da ita. Malam ya yi jan kunne da kuma gyara a cikin magana. Lallai wannan ya nuna akwai tawadu. Kasan wani malami yake cewa inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi taqi ila al-ma'ali yartaqi. Kuma wani hadisi yake cewa man tawadu'a lillahi rafa'a. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara muku tsawon rai, ya kuma ƙara amfanar da mu da abin da kuke karantar da mu. Allah ya ƙara saka muku da alkhairi. Na'am. Ɗan uwa, kada ku manta akwai babban yaya kuma ɗaya daga cikin malamanmu ne wanda yake babban malami ne a makaranta ta Madrasar da Da'awatul Islamiyya. Kun san wannan makaranta, shi ne ɗan uwa Marra. Nakan kira shi da ango. Na'am, saboda haka zan miƙa yi magana zuwa ga babban yaya da ke cewa bismillah.